Rahmatullahi wa barakatu. Lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya bashi ya bata ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Ina mai farawa da taya 'yan uwana da suka haɗu a wannan gari na Maiduguri a wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Indimi don sallar Juma'a murna na kammala sallah da aka yi, sallah ta layya. Ayyuka da muka yi a cikin kwanakin Zulhijja masu falala, Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Addu'o'i da muka yi Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da ya dame mu Allah ta'ala ya magance mana. Abin da za mu iya Allah ta'ala ya sawwaƙe mana kuma ya sanya albarka a cikinsa. Na biyu, ina mai godiya ga shugabannin masallaci da suka buƙaci na zo wannan masallaci don gabatar da sallar Juma'a, duk da dai cewa wasu harkoki suka kawo ni na addini, amma tun da an ce ka zo ka gabatar da sallah kuma ka gaisa da 'yan uwa, wannan abu ne da mutum ba kasafai zai ce a'a ba, sai dai in daman hakan bai samu ba. Allah ta'ala ya sa a cikin mizanin su na ayyuka na ƙwarai. Na uku, na taho da babban mai masaukin bako na gwamnan jihar Borno, dan uwa Profesa Babagana Umara Zulum. Allah ta'ala ya masa jagoranci, nauyi da Allah ya ɗora masa Allah ta'ala ya tallafa masa, Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa, ya kuma masa ƙari akan tausayin talakawansa a jiha ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya bashi da wayonsa, dukkan wani abun da zai Allah ya sanya albarka a cikinsa, dukkan abun da ya fi ƙarfinsa Allah ta'ala ya wuce masa gaba ya kuma jibinci al'amuransa gaba ɗaya. Sauran dukkan 'yan uwa da suke da nauyi na mulki, Allah ta'ala ya ba su ikon yin adalci da riƙon amana da tsayawa kan al'amura yadda ya dace. Muna cikin shekara ta 1441 Gregorian calendar, shekara ta 2020 kamar yadda ake faɗa. Ga duk wanda ya duba ya san kwanakin da ake rayuwa ko watannin nan da muke ciki watanni ne na jarrabawa, watanni ne na musifu kala-kala, watanni ne na girgiza mutane ta ɓangarori da dama a duniya. Ga waɗanda suke bibiyar labarai za su ga a kusan duk duniya ta amince wannan shekara shekara ce ta jarrabawa. Ba a gama da wannan ba sai Allah ya kawo wannan, ba a kammala da wannan ba sai Allah ya kawo wannan. Ga jarrabawa na COVID-19 da ya zo ya canja duniya kusan ga baki ɗayanta, babu wata ƙasa da wannan abun bai yi tasiri a kan lafiyar ƙasar ba, ko tattalin arzikin, ko shiga da fita na ƙasar. Kusan babu wata ƙasa a duniya da za ta ce ita gaba ɗaya wannan bai cutar da ita ba. Ko da ko bai yi tasiri a ƙasar ba, to ya shafi harkoki na yau da kullum na shiga da fice na ƙasar, ko ya shafi kamfanoninsu, ko ma'aikata sun rasa ayyuka. A kwanakin nan mun ga wuta da aka yi a Lebanon. Shekaran jiya aka sake samun jarrabawa na wuta a cikin United Arab Emirates, cikin garin Ajman. Ko jiya a dare na ga an samu jarrabawa na wuta a ƙasar Saudi Arabia. So waɗannan duka na daga cikin jarrabawoyi da ake ciki wanda suna nan da yawan gaske. Waɗannan kawai misalai na bayar. Wannan da aka sai zama kwanaki ne muke ciki, watanni ne na jarrabawa. Kuma a musulunce gashi mun zo ƙarshen shekara, wajibi ne mu yi waiwaye adon tafiya. Me muka yi daɗe mu roki Allah ya ba mu ikon tabbata a kai da dawwama a kai. Ina muka yi kuskure mu roki Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa don mu gyara. A duk ƙarshen shekara ana buƙatar mai imani ya riƙa yi wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yi wa kai hisabi gabanin amana hisabi al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Gabanin magana akan wannan ita jarrabawa, musulmi na ƙwarai kullum abin da zai gaya kansa shine fa ita rayuwar duniya gaba ɗayanta ba gida ne na hutu ba. Duniya gida ne na jarrabawa da fitintunu da makamantansu.
Wanda ya ci waɗannan jarrabawa a duniya shi yake zuwa aljanna. Dama haka ba wai mun zo duniya mu huta ba ne. Ga wanda ya ɗauka cewa wai an zo duniya a huta ne, to mun yaudari kanmu. Duniya gidan aiki ne, lahira kuma gidan sakamako ne. Wanda ya zo duniya ya ce hutawa zai ba aiki zai ba, to by implication idan ya je lahira baya bukatan ya huta. Laraba sukan ce wai waladzatu raha la tunalu birraha, la yajidu sa'adata man lazima wisada. To haka shi hutun gajiya ma ai ba a hutawa sai an gaji. Wanda a duniya ya lazimci hulo filo, to ai kuma ba zai yi tsammanin samun rabo ba. Don haka duniya da muke ciki daman gida ne na jarrabawa. Mun zo ne don a jarrabe mu. Idan mun ci jarrabawa a lahira, sakamako aljanna. Ga wanda ya faɗi jarrabawa a lahira, sakamakonsa wuta, Allah ya kare mu. Baya ga wannan, in an ce a lahira, dukkan burin mai imani a lahira fa shine aljanna. Aljanna kuma gida ne mai tsarki mai nagarta. Babu wanda zai shiga cikin aljanna sai wanda ya kasance mai tsarki mai nagarta. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi da kansa ya siffata kansa da tsarki, ya siffata kansa da nagarta, Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa idan muka duba Qur'ani za mu ga Allah ta'ala yakan bayyana mana za a jarrabe mu. Min babil misal, mu duba koda farkon Suratul Ankabut, Allah ta'ala ya ja hankalinmu, ya kira masu imani, ya ce mutane suna zaton a basu haka kawai don sun ce sun yi imani da Allah ba za a jarrabe su ba. Hakika mun fitintini wanda suka rigaye su. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake bambance masu imanin gaskiya, Allah ya samu a cikinsu, da kuma masu imanin ƙarya na ciwa-ciwa, Allah ya kare mu. Kaga a fili Allah ya bayyana cewa zai jarrabe mu. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai yana cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu, fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kiraye mutane zuwa ga shari'a, kowa ya amsa. Da Allah ya kawo jarrabawa sai a gane waye mai imanin gaskiya, waye kuma mai imanin ciwa-ciwa. So sai da jarrabawa ake gane imanin mai imani. Idan jarrabawa ta zo, kar mu wuce gona da iri, kuma kar mu gagara isa. Me za mu zama? Mu zama wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mu tsaya tsaka-tsaki yadda shari'a ta tsaye da mu. So da haka Allah ta'ala zai jarrabe mu. Baya ga wannan, Qur'ani ya bayyana mana cikin jarrabawa da Allah ta'ala yake mana, da wannan ake bambance musulmai na ƙwarai da kuma gura gurbin musulmai. Wani daga ya samu jarrabawa sai ya koma wurin 'yan sihiri ko 'yan duba ko bokaye. Wani sai ya jingina jarrabawa ga matar da ya aura, wani sai ya jingina jarrabawa ga gidan da yake rayuwa a ciki, wani sai ya jingina jarrabawan ga wani abun da ya a cikin wata wata daga cikin watannin musulunci. To kaga mutumin da aka jarrabe shi sai ya ɗauki al'amarin jarrabawa sai ya mayar zuwa ga wajen matsafa ko 'yan duba, ya yi me? Ya faɗi jarrabawa. Lokacin da aka jarrabe mu, muna mai da jarrabawan da al'amarin ne zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ya jarrabe mu, kuma sai mu mai da al'amarin zuwa gare shi. Baya ga wannan, Ƙur'ani ya bayyana mana akwai nau'i da yawa da Allah yake mana na jarrabawa. Wani lokaci jarrabawan a cikin lafiyar mu Allah zai yi, wani lokaci jarrabawa din a cikin mutuncin mu Allah zai jarrabe mu, wani lokaci jarrabawan a cikin dukiyoyin mu Allah zai jarrabe mu, wani lokaci jarrabawan a cikin ƴaƴan da muka haifa Allah ta'ala zai jarrabe mu. Shi sa Qur'ani ya rantse da Allah ta'ala ya mana rantsuwa Qur'ani da cewa wallahi tallahi billahi tilas za a jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tauyewa na 'ya'yan itatuwa da dukiyoyi. Allah ta'ala ya ce a yi bushara ga masu haƙuri. Kaga duka waɗannan jarrabawa ne. In an jarrabe mu da tsoro da me da yunwa, jarrabawa ne a cikin rayuwarka, a cikin jikinka na ɗan adam. Tauyewa na dukiya da ‘ya'ya, kaga wannan jarrabawa ne a dukiya, wannan jarraba a cikin zuriyarka. So da haka Allah ta'ala zai jarrabe mu. Babu irin jarraba wanda ba zai mana ba, ma ce a yi bushara ga masu haƙuri. Masu haƙuri su ne masu tabbata akan bin Allah a cikin halin jarrabawa. Hakikanin haƙuri shine mu tabbata akan bin Allah idan Allah ya jarrabe mu. Mu ba mu wuce gona da iri ba, sannan ba mu gagara isa ba, mu tsaya a iya inda shari'a ta tsaye da mu a lokacin jarrabawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsayawa a kai. Baya ga wannan kuma, Ƙur'ani ya ƙara tunatar da mu cewa jarrabawa da Allah ta'ala yake mana Ni'ima fa jarrabawa ce, sannan musifa jarrabawa ne. In aka ba wa mutum kuɗi, an jarrabe.